Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi zazzafan martani kan masu sukar duk masu sukar Sheikh Murtala Bello Asada. Ya yi masa zazzafan martani a cikin wannan bidiyon da muke ɗauke da shi, inda ya yi masa fata-fata kan duk wanda yake sukar Sheikh Murtala Bello Asada akan abubuwan da ke faɗa akan shugabannin Najeriya, kan abubuwan da suke yi, kan ƙin ɗaukan matakin da suka yi na 'yan bandit da suka takura a arewacin Najeriya irin su Katsina, Zamfara da Sokoto da sauran jihohinmu. Inda yanzu Dr. Jamilu Aliyu Waziri, duk da bai kama sunayensu ba, amma kun san irin waɗanda suke sukan Sheikh Murtala Bello Asada game da iƙirarin da yake yi a kan shugabanni, inda duk karatunsa sai ya yi zazzafan martani. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu yanzu muke ɗauke da rahoton bayanin inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi fata-fata da duk masu sukar Sheikh Murtala Bello Asada, inda ya ce masu kuna malamai amma kuna biye wa aljihunku, domin kuwa duk wanda ka ji yana sukar Sheikh Murtala Bello Asada to tabbas ɗan abu arima ne a sha kiɗa, kuɗi kawai yake yi wa, da an bashi za ka ji gum a bakinsa. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya ce tabbas abubuwan da Sheikh Murtala Bello Asada za ka cire malamai da dama waɗanda ba za su iya yin wannan yaƙin da yake yi ba, domin kuwa a bayanan da yake in har ba gaskiya a cikin al'amuransa to dole fa da tuni ya shiga hannu, kuma ko shakka babu da tuni an kawo ƙarshen shi. Amma da yake ya tsaya tsayin daka wajen ko zai mutu a harkar nan sai dai ya mutu domin faɗin gaskiyar da yake yi akan abubuwan da ke faruwa a arewa. Sai dai an samu wasu malaman ke sukarsa da cewar baya so a zauna lafiya, kuma bayan gaskiya yake faɗa, a cewar Dr. Jamilu Aliyu Wazirin. Idan ba ku manta ba, Sheikh Albayan, Sheikh Usman Hamza Albayan ya sha fitowa yana martani akan Sheikh Murtala Bello Asada, wanda muke gani har da shi shi ma ya shiga a cikin wannan martanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri yake yi kan masu sukar Sheikh Murtala Bello Asadan, inda idan ba ku manta ba, shi kuma Sheikh Usman Hamza Albayan yaro ne a wajen Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, domin kuwa yana mutunta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. To shi kuma Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, idan ba ku manta ba, shi ne wakilin malaman da ya jagoranci zaman sulhu da 'yan bindiga, inda idan ba ku manta ba mun kawo muku rahoton da Sheikh Murtala Bello Asada yake masa zazzafan martani akan irin wannan rikicin da ya shiga na cewar zaman sulhu, bayan kuma mutanen an yi zaman sulhu da su ba ɗaya ba biyu ba, amma sun ƙi ankara. Inda Sheikh Murtala Bello Asada yake ƙalubalantar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah akan zuwansa daji domin yin sulhu da 'yan bindiga, bayan an yi irin wannan abun ba ɗaya ba biyu ba, to in ban da yaudarar kai me zai sa ya je ya haka, in ji Sheikh Murtala Bello Asada a wancan lokacin, inda har yanzu Sheikh Usman Hamza Albayan bai daina sukar Sheikh Murtala Bello Asada ba. To inda a yanzu kuma za ku ji yanda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi wani saukale, ko kuma in ce ya yi zazzafan martani kan masu sukar duk masu sukar Sheikh Murtala Bello Asada. Ga kuma jawaban nasa, ku saurara, ko in ce ga zazzafan martanin Dr. Jamilu Aliyu Wazirin.
Gari da suka zo sai suka kama mai gadin, suka cire idanunsa, suka kaɗe mene, suka kaɗa raƙuman, suka tafi da su. Sai manzo Allah ya ce aje a kamo 'yan kidnapping ɗin nan, a nemo su. Aka bi su, da yake zaratan sahabbai yake da su, suka je suka same su kafin azhar sun ɗauko su. Malam, ba sulhu, yawa ba maganar sulhu. Manzo Allah da aka zo da su ba nasiha ya ce a musu ko ayi sulhu da su ba, ya ce yadda suka cire mene idon mutumin nan, a zauna a cire idanunsu. Wannan shine sakamakon dan kidnapping. An gane wannan? Yasa aka kwalkwale idanunsu, aka ɗauke su, aka je aka jefar da su a wajen gari. Ɗaya daga cikin sabon annabi ya ce nakan zo wucewa in gansu suna nan a wajen garin, suna ɗayan suna kankaran ƙasa na ci saboda yunwa. Wannan shine sakamakon ɗan kidnapping. Da wannan ya saka malamai sako zuwa ga malaman ƴan mene, ƴan shede, ƴan kuɗi yafi addini.
'Yan kuɗi ya fi mutunci. 'Yan raraka, 'yan kwaram. Wanda suka sa Malam Murtala Asada a gaba. Akwai wani sako da ɗazu nake saurara ta wato ainihin BBC Hausa. Ku yi haƙuri ɗan yi playing ɗin wannan abun dan zai zama kusa ne musu. Me yasa ku malaman masu zagin Malam Murtala akan abin da yake kai? Idan Malam Murtala abin da yake kai gaskiya ne, me yasa ba za ku yi ta'ayidin sa ba? Me yasa duk lokacin da Malam Murtala yayi suka akan ana zubar da jinin al'umman Najeriya bisa yaudara da siyasa, sai kun yi inkari akan sa? Ga shugaban Amnesty International an yi hira da shi na Najeriya, ya yi bayani akan cewa a daina siyasantar da rayukan al'umma, a koma a yi riko da tsaro, amma me yasa har yanzu babu wanda ya kafa kyamara a kansa? Malaman mene? Malaman ƴan mene? Ƴan kuɗi yafi mutunci, ƴan kuɗi yafi addini. Ƴan kuɗi yafi addini. Bari ku ci kaɗan. Wai maganin ƙarya hallara ko? Bari mu ɗan yi playing kaɗan saboda tsayar da hujja. Shugaban Amnesty ne International aka yi hira da shi a yau, bari ɗan duba sai mu yi playing. Saƙon ya kai musu masu zagin Malam Murtala ne wai saboda rashin mutunci. Kai malam, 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 malam. Dole manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati ne almal. Wai dan kuɗi ne fa wai suka koma wai suka sa wa Malam Murtala suna, wai suke ce masa turjin masallaci. Saboda tsabaragen bambadanci. Mutumin da ya sai da kusan rayuwarsa kullum magana yake yana haskawa gwamnati a yi kaza, al'umman kaza, an zubar da jininsu akan kaza. Bari ku ji a takaice.
Najeriya kenan.
Na'am.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna A ƙauyen Layin Dan
Okay, ba murya sosai ko? Ko yana ta saman yawa, bari mai haka.
Ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce Wani kuma limami ne a wani masallaci.
A haka yake.
Ya gama da ajalin nasa ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji.
Ina speaker ne da?
Al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International Najeriya,
Maganan shugaban Amnesty nake so ku ji a matsayin hujja.
ya bayyana A hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah ne, shi wannan limami ya je yin ice a daji a waɗannan
Malami ne, afwan, malami ne na addinin Musulunci, ya tafi yin itace a Mina a Kaduna, a Birnin Gwari ne ko? Ina jin shine ƴan wayannan ƴan kidnapping, ƴan abin nan ɗin dajin nan suka kama shi, suka kashe shi, suka yi kaca-kaca da shi. Malamin addini fa malam. Wai an zo ana magana akan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, amma wai malamin da yake magana shine kuka kirkiri suna wai ku ce masa wai shi turji ne na masallaci. Ko kuma turjin ina ne kai? Kai turjin ina ne kai? Kai kuma turjin naira ko? Allah ya jarabce mu da wasu irin mutane wallahi tallahi a Najeriya mala. Bari ku dan ji bayanin.
Masa kaca-kaca. Hotunan Abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai.
Na sama ne?
Abu ne bakin gani kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ko ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru.
Yawa, maganar sulhu. Birnin Gwari.
Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da kona dukiyar jama'a da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami.
Wannan malami.
Wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri kuma bai yi amfani ba.
Mahallin shahidin ya fita.
Waɗannan mutane
Abinda nake so dama in yi bayani a kansa shine shi shugaban Amnesty din, something comrade wane ne, Isa Sanusi. Abinda ya faɗa ya ce an yi wani magana na yaudara da sunan cewa wai an yi sulhu da su, kuma bayan haka sun dawo suna kashe mutane. Wannan ƙarya ce kawai. Sai ya ce yana ba da shawari hukuma Wayanda suke da alaka da wannan abun a cire siyasa a ciki. Dan Allah, menene abin da Murtala Asada yake faɗa ne wai? Kuma shin shi ya yadda akan maganan wannan sulhun? Bai yadda da shi ba. To amma shi da bai yadda da wannan sulhun ba, ya faɗi fahimtarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma malami. Kuma gashi shugaban Amnesty ya faɗi wannan abun sulhun nan, ya ce wannan maganar banza ne, babu wanda zai magana sulhu ya ce sai wanda bai san me yake yi ba. Aka ce zaman lafiya za a yi. Wannan maganan shi wani magana ne Murtala Asada yake yi shi a Sakwato? Wai akan me yake magana? Dukkanin abin da yake magana akan me yake yi ne? Ba akan wannan bane? To su yanzu duk abin da Murtala Asada yake yi, da ya sai da rayuwarsa ya shiga cikin fitina domin ganin cewa talakawan Najeriya, iya hatsarin da ya sa kansa a ciki dai a daina zubar da jinin al'umma. Wannan su a wajensu ba abun yi ba ne, balma laƙaba masa sunan turjin masallaci suka yi. To ku kuma turazan ina ne ku? Ku turazan kuɗaɗe ne? Shi ne, ku turazan kuɗaɗe ne. Kuma in ba rainin wayo ba, me yasa yanzu shugaban Amnesty BBC ta yi hira da shi, zuwa yanzu babu wanda ya kunna kyamara akan ku domin ya masa raddi? Saboda ku raina masa kurwa ko?
To wannan kenan. Kun dai ji irin zazzafan martanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi kan duk masu sukar Sheikh Murtala Bello Asada kan iƙirarin da yake yi a kan shugabanni, yana fitowa yana faɗar gaskiya duk da yana toshe kunnuwansa a kan irin abubuwan da yake ji ana faɗa a kan nasa a kan wasu malaman, amma sai dai har yanzu bai daina faɗin gaskiya a kan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya ba, kuma cikin rashin tsoro yake jawabinsa, inda yake martani a kan cewar ko giyar wake ka sha ba za ka iya yin jawaban da Sheikh Murtala Bello Asada yake yi ba idan har ba ka da gaskiya. Kuma ko shakka babu, mutum ko giyar waken yake sha ba zai iya yin irin furucin da Sheikh Murtala Bello Asada yake yi ga shugabannin ba. Domin kuwa a wasu kalaman nasa idan ka ji za ka tabbatar da cewa Sheikh Murtala Bello Asada ya cire tsoro a cikin ransa, ɗayan biyu ne, ko ya mutu ko ya rayu, haka ya ɗau rayuwa, domin irin jawaban da yake akan manyan nan zai wahala su bar sa ɗin. Amma me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku na jawabin Dr. Jamilu Aliyu Wazirin, inda ya zazzafan martani kan duk masu sukar Sheikh Murtala Bello Asadan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai ya zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.